To, na farko, na ji daɗin uban daba da ya karanto wannan aya, ya ce wa anzalna ilayka zikra litubayyana linnasi, ya ce bayanin hadisi ne, ya ce wannan ayat tana bayanin ai hadisan nan suna bayanin Qur'ani. To dan Allah uban daba, ina so ka taimaki ƙungiyar ku ka cece ta. Idan Allah ya kai mu Laraba ɗin nan mai zuwa, ka shirya ka yi nazarin duk abin da za ka yi nazari. Ga lambar wayar da ake kira 08064999999, daga 64 sai 9 guda shida. Duk duniya na saurare ka in ka kira. Don Allah ka kira ka kare hadisan nan guda 10 da muka kawo. Kowanne ka kawo ayar da suka fassara, tunda ka ce da shi wannan wa anzalna ilayka zikira wai bayanin hadisi ne. In kai haka ka taimaki ƙungiyarka. Shi yasa ka san duk wani majhuli wanda ya zama ɓoyayyen mutum ne, wanda in ma aka faɗa wai ba a iya gane shi, ai takwatance ba a gane kowa ne ba, in zai shekara magana kan midiya bai sai mashi magana ba. Bai sai, amma tun da ha'u ban daba ya magana da kanshi, to yana da kyau shi ya taimaki ƙungiyar, ya zo ya kare waɗannan hadisan. Ka san dalilin da yasa duk wani mutum wanda shi ba kowa ba ne in yi magana ba a kula shi? Ai dalilai ne guda biyu. Na farko, shi ko ƙure shi kai ba kai komi ba, sai ya je ya tambayo, ya ce to ga yadda aka ce, in an ce sai in an ce mai ya yadda tukun.
Haka yake.
Na biyu kuma, duk yadda ka kai shi ƙarshe sai a ce ai dan ba babban ba ne. Da babban ne ai da ya ƙure mutum. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu ga uban daba da kanshi yayi magana, shi ma ya ce wa anzalna ilayka zikra ɗin nan